Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 13. Ba kuwa gardama ko wata damuwa, Hamisu ya ce ya bata, idan aka gama zaman makoki sai su haɗa da ita su tattara su tafi. A haka dai aka kai ƙarshe ya shiga daga cikin ɗakin, Larai da Habiba ya samu a ciki. Bayan sun gama gaisawa ne Habiba ta yi ma Hamisu gaisuwar, sannan ta yi sallama da Larai cewa za ta wuce sai gobe kuma. A haka Larai da Hamisu suka shiga tattaunawa, amma ba akan mutuwar da matarsa da 'ya'yansa suka yi ba, da ɓatan Hannatu da nata 'ya'yan biyu. Amma a haka ya yanke shawarar cewa ita ma Zainab ɗin zai ɗauke ta ya kai ta a wurin dangin mahaifiyar ta Hannatu, saboda sam ya rasa yadda yake ji a ransa. Yanayin tausayi zuciyarsa ke ɗarsa masa, amma sai dai ya rasa me yake bashi tausayin. Bayan kwana 2, yanzu kam tun da an yi addu'ar uku na zaman makokin Halima da 'ya'yanta, tuni danginta har sun haɗa komai sun ɗauki Ummu Sulaim sun wuce. Bayan an yi wa Hamisun magana akan abin da matar shi ta bari na gado, ya ce musu ya yafe komai baya buƙata, wanda wannan dalilin ne yasa suka haɗa komai da ya shafi Halima suka tattara suka wuce. Ita kuma Hannatu har zuwa yanzu babu ita ba labarinta, sannan babu kuma wanda ya tambayi tana ina har zuwa yanzu balle har a yi tunanin cewa a neme ta. Wanda kuma sai wannan ranar Hamisu ya ɗauko 'yar jakar ledojin da ya ajiye zinarinsa, sannan ya buɗe shi sai walwali yake, ya kira Larai ya labarta mata komai sannan ya nuna mata. A yanzu kam an yi tafiyan ƙarshe neman zinari, domin kuwa su a yanzu ba ƙananun masu arziki ba ne. Wani uban ihu gami da sakin guda tamkar an ɗauko amarya Larai ta yi, wanda dama ya kasance a cikin gidan ba kowa, duk su Hallira ba sa nan daga ita sai shi. Sannan Zainab da take zaune a gefen su tana cin tuwo kuma sun san ba za ta gane komai ba a zancen, yarinya 'yar shekara 3 da 'yan watanni. Dama a shirye komai nata yake, da nufin ta ƙarasa cin tuwon ya ɗauke ta ya kai ta garin su Hannatun mahaifiyarta, da yake duk 'yan cikin garin birnin Kebbi ne, ba a garin Argungu suke ba. Sosai Larai ta ruɗe ta kuma firgice tsabar murna da jin daɗi. Gaskiya duniya ta yi mata daɗi. Ba kishiyoyi da 'ya'yansu a gabanta, sannan ga mijinta ya zama hamshakin mai dukiya, daga ita sai 'ya'yanta kenan. A gaskiya rayuwa ta sauya wa Larai a cikin lokaci kaɗan, kuma mafi soyuwa da daɗi a rayuwarta. Tamkar wata zararriya haka take bin zinarin da kallo yana ƙyalli tana shafawa, tana zare ido a kiɗime, shiru ne ya ɗan shiga tsakaninsu. Sannan Hamisu ya ce yanzu Larai ba? So nake idan zan tafi cikin garin birnin Kebbi kai Zainab, na samu na tafi a inda za a kai wannan zinarin a sake aunawa mu gani. Kin ga wannan 'yar ƙaramar ita kanta a kuɗin ƙasar Nijar da aka auna shi zai kai kimanin biliyan 15 a kuɗinmu na Najeriya. Shi kuma wannan zai kai kimanin biliyan 35. Kin ga lissafinsu ya tashi biliyan 50. Don haka zan lallaɓa na tafi a asirce, na kai abina mu ji yadda za mu ƙarƙe. Kin dai gani Larai, dare ɗaya Allah kan yi bature. Sannan mahaƙurci shine mawadaci idan har da rai da lafiya. Ba irin cin kashin da baki yi min ba idan na dawo tafiya ba wani abu sosai. To kin dai ga da muka jure kuma, Allah ya sauya mana kuma da dukiya mai ɗimbin yawa. Hamisu ya kai ƙarshen zancen yana nuna ma Larai babban zinarin ta biliyan 35 da ta biliyan 15 ɗin a yadda aka auna a can. Ido buɗe baki sake Larai ke dubansa, duniya ba abin da take tunani sai yadda Hamisu zai yadda ya damƙa mata zinarin a hannunta, don ta san da matuƙar wahala ya amince da hakan. Tun da ya iya zama da zinariyar a jikinsa tsawon kwanaki 4, a yanzu da dawowarsa bai tunƙare ta da zancensa ba, sai yanzu? Tabbas ta san ko magani wani baya saurin tasiri da kama Hamisu. Shi yasa ta zauna a ƙasa, tana wani sakin murmushi da kirsa, har tana dafa kafaɗar Hamisun, tana manna masa dukiyar fulaninta a gefen hannunsa zuwa bayansa. Sannan ta ce, Abban Farida, yanzu duk abin da ya faru ya riga ya faru mai daɗi ko akasinsa, sai dai mu ce Allah ya tsare mana faruwar na gaba. Har ga Allah dai ka san ina son ka tsakani da Allah, tunda har na rayu da kai, na kuma haifa mana yara har 4. Sannan zancen da kake cewa idan ka dawo tafiya baka samo abin kirki ba ina faɗa, ai ba faɗa ba ne, ai dole ne mace ta so a ranta mijinta ya fi kowa. Wallahi shi yasa kawai kake ganin kamar ina masifa a kai. Amma don Allah kai haƙuri, Ka min aikin gafara. Yo to ni tun a lokacin ma da ka sanar da ni baka jin daɗi, ai har ƙasa zan zauna na baka haƙuri, sannan na kiyaye na gaba. Don haka yanzu komai ya wuce, don Allah ka yafe ni. Numfasawa Hamisu ya yi, sannan ya ce ba komai, ai tuni wannan ɗin ya wuce, na kuma yafe miki tun a lokacin. Ko yanzu kawai wata magana ce ke tashin wasu, da sam wannan zancen bai taso a tsakaninmu ba. Kawai dai yanzu sauri zan yi na tashi na shirya na kama hanya, na kai yarinyar nan wurin uwarta idan can wurin danginsu ta tafi a yanzu. Hamisu ya kai ƙarshen zancen, yana kulle ledar zinarinsa, yana batun miƙewa tsaye. Ai kuwa cikin hanzari Lare ta ce, haba Muhammad Alhamis, ni dai a shawarce, da za ka yi tunani da hankalinka, abin da ya fi dacewa shine ka ɗauki zinarin nan ka bani asiri a rufe, na tafi na siyar mana, saboda mu mata mun fi ku wuraren ajiya ta sirri, ko da a jikinmu ne. Kaga duk yadda aka yi sai na yi ma bayani, idan buhuhuna za mu ɗiba sai mu ɗiba mu tafi karɓo dukiyarmu da Allah ya bamu, mu kawo gida hankalinmu a kwance. Ta ƙarasa zancen sannan Hamisun ya kalle ta, wani murmushin takaici ya sake. Tabbas tunanin wasu daga cikin mata ba mai zurfi ba ne, wanda shi dai a yanzu ma a ransa ya ma rasa me yake ji a game da Larai. Sam ya rasa son ta yake ko kuwa ƙiyayyarta. Takamaimai abin da yake ji a game da ita ɗin ya rasa. Yanayinsa ya sauya shi zuwa mara lafiya ne ko wanda aka ɓata ransa shi ma ya rasa. Ga ɓatan Hannatu da yaranta biyu da mutuwar Halima ita ma da yara biyu, abubuwan suna damunsa sosai. Sai dai duk a lokacin da ya ji yana buƙatar ganin wani abu a kansu, sai ya tsinci kansa a cikin wani yanayin mara daɗi, wanda daga haka ne abubuwan sai su fice masa a rai, wanda gashi sai tunanin Ummu Sulaim yake da dangin na Halima suka ɗauka. Gashi kuma yanzu a ba yadda ya iya zai rabu da Zainab, duk kuwa yadda yake son yarinyar a ransa, wanda gashi har iyayen Hannatu ya kira cewa Hannatu ɗin bata gidansa, wanda su ma dai a wurinsu cewa suka yi bata nan, sannan tun ranar ba su sake kira sun bincika ba, shi ma haka bai kira su ba, har zuwa yanzu da ya yanke hukuncin kai Zainab ga danginta, tunda ya san Larai ba za ta riƙe masa ita ba. Duk wayan da yake son yarinyar ya zama dole ya kai ma dangin uwarta ita. Ganin abin na Hamisu bai yi kama da mai ƙwarewa ba a yanzu, shirun nasa ya yi yawa, ya sa Larai yanke masa tunanin da cewa haba abban Farida, kai nake dako na ji daga gare ka, kaga lokaci na shigewa, bai kamata mu ci gaba da kallon wannan ɗimbin dukiya ba a gabanmu, mu yi hanzarin rabuwa da ita ko za ta kasance rabonmu, kuɗi ma al'aura ne, balle kuma wannan uban tilitilin zinarin? Numfashi Hamisun ya kuma sauƙewa, sannan ya dubi Larai ya ce wannan dukiyar da kike ji da gani, tun daga ƙasar Nijar ma ni na riƙe kayana a aljihuna har ta iso garin nan kike ganinta a yanzu a gabanki. Bayan ma kwana 4 ma da ta kwashe a jikina a garin nan, duk ban iya ajiyewa ba, duk wannan tsawon lokacin tafiyar sai ke a yanzu? A gaskiya ba zan iya baki wannan zinarin a hannunki ba, domin ki je ki siyar mana da shi. Ni da kaina zan ɗauki Zainab idan na kai ta, sai na tafi na kai abina da kaina, gumina ne, sannan zufana ne. Allah ya san nawa ne dukiyar halak ce a wurina, sannan insha Allahu Rabbi, sai ni da zuri'ata ta amfana da wannan dukiyar, ko da ba dukansu ba, kuma ko da ni ma ba zan rayu da dukiyar ba, na gode, ko ma dai yaya kenan ai mu ne za mu ci gajiyar abin. Ki zaman ki yanzu zan tafi na dawo, sannan duk wasu buƙatar rayuwarki Larai, ai tuni sun gama biya ke da 'ya'yanki, sannan ki bar ma zancen tafiya sai da zinariya kina mace. Ni kaina sai na haɗa da dabara, kuma kin ga dama an san sana'ata kenan, don haka dai kam ni dai kin ga tafiyata. Hamisu yana ƙarasa zancen ya miƙe tsaye ya jefa zinarin a jikinsa, ya rufe ta mau, sannan ya ɗauki Zainab ɗin da ƙunshin kayanta, ya yi ma Larai sallama ya kama hanyarsa ta tafiya. Abin duniya kam ya ƙunshe cikin Larai gami da mamakin taurin kan Hamisu. Yanzu duk iyayen da ta yi kirsa domin ta karɓi zinarin a hannun Hamisu bai yi amfani ba, gashi ita ta fi buƙatar a ce Hamisun ya mallaka ragamar komai na wannan dukiyar a hannunta. Cike da mamaki Larai da wani abu ke turniƙo zuciyarta, ta faɗa a zafafi a zuciyarta har ya fito a zahiri. Wai ma me yasa shi Hamisu aikin boka Burbusu ba kowanne yake kama shi ba? Yanzu a haka a ce ka mallaki mutum kenan? Sannan a ce ba a komai kake iya juya shi ka sarrafa shi ba, sai idan ka dace? A haka kuma wai a mallake yake? To wallahi ba za ta taɓa saɓuwa ba.
Ina ji ina gani a ce Hamisu ko ƙaramar zinariyar nan ya gagara mallaka mini, ni ma na zama wata 'yar matsakaiciyar attajira? Dole a nufinsa sai dai na zuba ido ina kallonsa sai abin da ya san mini? Ai duk yanda zan ci moriyar kuɗin ba zai taɓa zama ɗaya da ya bani wani kason a ciki ba tun yanzu. Don haka dole na nemi mafita ni Larai, ai zama ba nawa ba ne. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.